Gari ya waye.
A duk lokacin da gari ya waye, kowane ɗan adam yana tashi ne da burika da dama na rayuwa waɗanda yake so ya cimma. Allah ya ba mu ikon cimma burikanmu na alkhairi. Masu kallo, barkanmu da safiya, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. A littafin namu na Gari Ya Waye na safiyar yau muna da fada shirin fagen wasanni, shirin fagen nishaɗi, dandalin taurari, sannan kuma da dandalin nishaɗi. Da fatan za ku kasance tare da mu inda za mu gabatar muku da shirin ni da abokin aiki na Mustapha M Sa'id Kano, aka Baban Mai Waje.
Mero.
Mun tashi lafiya?
Kalau.
Ya hada-hada?
Alhamdulillah.
Ya ji da 'yan tarbiyya ta kai da kuma ta na ƙasa da mu?
Alhamdulillah.
Saboda na riga na san ka san kafin mu fara gudanar da shirin mun riga mun fara magana a bayan fage kan yanayin tarbiyya. Ka san yanzu ita tarbiyya ba sai ana yaro ba, yanzu da girman kama ana gyara maka tarbiyya ƙwarai da gaske.
Kin bani dariya ƙwarai da gaske, amma kuma idan muka kalli the other side da kika ce tarbiyya, tarbiyya ba wai abu ba ne wanda za a yi dariya. Akwai wani shiri da dama da aka yi a gidan nan, musamman a zamantakewa, wanda za ki ga shirin yana trending ƙwarai, wadda akwai guest da take cewa idan mace ba ta da tarbiyya sai a ce namiji kar ya aure ta, in namiji ba shi da tarbiyya sai a ce ta aure shi dan ya gyara ta.
Sai ta gyara shi.
Dan ta gyara shi. Wannan abin yana trending sosai. Amma to kuma a satin da ya gabata, sati 2 ne ko sati 1, akwai wani case wanda ya ja hankalin mutane sosai sosai, inda aka samu wani, bari na kama sunan shi kai tsaye, Wai America, sai mun kama suna kai tsaye, wanda yan uwan shi suka je har gida suka mai hukunci saboda rashin da'a da yake gwadawa a kafar sada zumunta.
Ko a ce bai ɗan dai. Kuma kaga magidanci ne, yana da auren shi da girman shi da sauransu.
Kuma magidanci ne. So kin ga wannan abu ne wanda kai tsaye za ki ga yayin ma da ake mai hukunci, matar shi tana kuka, tana nuna ba ta so, suna cewa ko haƙuri ba za mu baki ba, ki mana shiru kawai. So ki gane da dama mutanen da suke nuna rashin tarbiyya a kafafen sada zumunta da kuma a zahirance, sakaci ne daga gida da ake ƙyale su.
Ai Mustapha, in ka duba rayuwar social media da ake yanzu, musamman content creators ɗin namu na arewa, ni ban sani ba ko dan ƙoƙarin a samo content ɗin ne da sauransu, kowane irin hali ake shiga, ai kowace irin zantuka, ai menene dan samun viewers da abin da ake so. Zaka ga na yarda da ake cewa rashin mafaɗi ne yake sa a yi wani abu. Kaga shi yanzu bawan Allah nan, duba da yanayin dattaku na gidansu da sauransu, sun ga zai bata musu suna, suka fito. Shi ma yanda yake yi a kafafen sada zumunta, shi ma a kafafen sada zumunta aka ƙara gyara mishi tarbiyyar da aka bashi a gida. To yawanci irin wa'annan da zaka ga suna irin wa'annan abubuwan, zamu iya cewa rashin mafaɗi ne daga gida.
Ma'ana kenan.
Wala Allah an ba su tarbiyya a gida tun suna yara, ganin ka girma an barka ka tafiyar da ka gudanar da tarbiyyar da aka baka, sai kuma kaga an faɗa wani layi.
Kin ga shi dai wannan a zahiri duniya ta shaida mutanen gidansu mutanen kirki ne, kuma suna da tarbiyya, kuma suna da dattako. So yana da kyau wannan kamar wani saƙo ne aka isar ma sauran matasa waɗanda suke ƙoƙarin cewa bari mu ɗauki wani layi da za mu gurɓata tarbiyyar mu. Idan fa kai wannan baka wuce girman da 'yan gidanku za su kama ka su yi maka dukan tsiya ba, su ladabtar da kai, su baka tarbiyya domin ka dawo kan hanya.
Kwana kusa ma mu al'umma mu za mu ma fara ba da wannan tarbiyya.
Allah.
A to ai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Eh Gaskiya, saboda wannan social media din tana ba da gudunmawa sosai, amma to sai kiga kuma ana yin amfani da ita na wani hanyar da bata kamata ba.
Ƙwarai da gaske. To Allah ya sa mu yi wa kanmu faɗa.
Amin summa amin. Masu kallo, bari mu matsa kaɗan mu je ga tebur nan da Muhammadu yake kasancewa da 'yan ƙwallo a tebur nan na wasanni.
That's astonishing. Absolutely world class.
To barkamu da shigowa fagen wasanni na wannan makon. Akan ce wani lokaci 10 takan ɗara 11. Mun ga hakan a lokacin da Barcelona ta samu dama akan Real Madrid da ci 5-2, kuma ta yi gaba da kofinta. A yau muna tare da shugabanni na magoya bayan waɗannan ƙungiyoyi, Bala Abudoka da kuma Nasir Hamada. Ina ganin ƙoƙarin kuma da Nasiru na Ina ganin kai ka biya ma ka taho da Bala saboda ƙarfin hali irin naka. Ka yarda da cewa a wancan wasan, a iya wannan wasan, 10 ta fi 11.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Haji Muhammad, gaskiya goma wata goma ta fi 11.
Eh, kamar wacce kenan.
Kuma To abin da yake faruwa, in ka ɗauki kwafa-kwafai, akwai kofi daban-daban. Mu ɗaukar da muka yi Super Cup ai ba kofi bane ba.
Shi ma ba kofin mazan ƙwarai bane.
Ba kofi bane. Da Copa del Rey da Super Cup duka ba mu ɗauke su kwafa-kwafai ba. In ka ɗauki tarihin ita Barcelona, su ne kaɗai kwafa-kwafan da suka fi mu. Alhaji, ana ma maganar zakaru, zakaru daban da kaji. So da haka mu zakarun Turai muka sani da gasar La Liga ita ce ake fafatawa, mun fi Barcelona.
Malam Bala, ka ji abin da Nasir yake faɗa.
To
Duk da wannan dakan sakwaran da kuka yi musu, amma dai har yanzu.
To ai ka san dole mai saurare zai yi dariya, domin abin da ya sa na gaya maka ce zai yi dariya, yaro ya tsinci haƙori, irin kalamai da Alhaji Nasir Hamada yake faɗe. Duniya ta sani, duk duniya ta san cewa akwai bambancin Real Madrid da Barcelona, wanda in aka ce Real Madrid ko kuma in aka ce Barcelona, akwai dole ɗan Real Madrid ya kamata ya durƙusa. Abin da yasa na gaya maka cewa dole ya kamata ya durƙusa, na faɗa, na ƙara faɗe, na ƙara faɗe, na ƙara faɗe, gobe ma a yi, jibi ma a yi, shekaran jibi ma a yi, ba zan fata abin da nake yi wa Real Madrid ba. Wanda in ka duba za ga cewar fa a ɓangaren La Liga ban nawa aka ci su. Ka tuna 4-0 a rufaffen gida.
Yana tunani akai.
Rufaffen gida, rufaffen gida wanda ake tunanin cewa ba wanda ya isa ya je buɗe shi. Na je na balle shi, na ragargaza shi, na ture shi, na yi masa huɗu babu ko ɗaya. Sannan a Super Cup ɗin nan fa da ake magana, baka isa ka fito a Champion League din ma da ake magana ba sai ka yi buga Super Cup, sai ka buga Copa del Rey, domin wanda ya isa, wanda ya ɗau La Liga da wanda ya ɗau Copa del Rey, shi yake haɗuwa a haɗu a Saudiya a yi wannan tsarin, ko ba haka ba? Kuma shi da yake magana ƙaramin kofi, kowanne team a duniya yana takama da irin wa'annan kwafakwafai wanda yake in ka duba Ingila.
Wani lokaci su ake daraja.
Ni dai bana takama da To ni dai bana takama da Saboda kofuna ne wanda ba su da wata daraja.
Very good. Abin da ake maka magana kenan. Saboda haka wannan abun kunya ne na Real Madrid ma ishe wai bai damu da Super Cup ko Copa del Rey ba, wanda in ka duba za ka cewar sai an yi wannan abu. Ba wancan abin da ya mun 4-0 shi ma a Saudi Arabia.
Ok, ashe biyan bashi kai.
Ya ci gaba yawa. To ai ni ma kuma zaɓi hannun da su yi ma ya musu 4-0.
Haka.
Saboda haka ni ƙara ɗora ne. Saboda kaga akwai bambanci.
Ahmed, magana yake magana ba ta ya gaga, magana ce za mu yi ta hankali.
Saboda haka ina mai tabbatar maka cewar akwai bambanci tsakanin Barcelona da Real Madrid.
Wanda zan mai bayani a
Saboda haka
Bari nema masa Nasir, kamar yanzu na ga san wani lokaci kana son a ɗan Yawa, to yanzu na ɗan dakatar ma da shi.
hankali, a hankali, na'am, na'am. A hankula, a hankula, Na'am.
Bismillah ɗan
To ai ka san ni Alhaji Bala, a kowane lokacin da zamu yi irin wannan muhawarar, haragagar da irin hayaniyan nan shi ke sanya iya bani dariya. Ni dai Madrid ni ba kan wallasa bane a gurinsa.
Haka.
Ya sani na ɗauki kofin nan, na kuma na ɗauka. Akwai wani tarihi da nake da shi wanda har abada Barcelona ba su isa su haɗa kansu da ni ba. Ina riƙe kambun kuɗi, kuma a duniyan nan kuɗi suna taimakawa. Ko bana zan iya sayan Barcelona da dukkanin 'yan wasanta ba tare da na girgiza ba. Su ko sun isa. Sannan na farko
Ko da ke kwanaki na ji an ce suna ta fama rajistar ɗan wasa ma.
Da ya
Mun riga ɗaya ka ji na farko kenan. Na biyu, magana ake amfanin aje aikin hajji, a samu a yi sallah, a yi ibada. Amfanin muga dukkanin kwafa-kwafai ka ɗauka. Dan Allah, Barcelona kofi nawa take da shi gaba ɗaya?
To.
In ka haɗa da na yaran gaba ɗaya.
Muna da kofi.
Na farko kenan, ba lokacin na bai kare ba. Na biyu, Barcelona da Allah ka saurara kai.
Shiru, ai yanzu lokaci ya ƙare. Ko ba haka ba? Abin da nake gaya maka ko akwai abin da kai ka ce masa minti ɗaya.
Ai na ce hankula za Na biyu kenan.
Ya kamata a ce an
Na biyu na biyu Yanzu ka isa ka haɗa ₦10 da ₦1000?
Yanzu Nasir, ɗan dakata. Bari ya
Ka isa ka haɗa ₦10 da ₦1000?
Ka yi haƙuri ya response yanzu.
Yanzu ka ɗauki Copa del Rey da Super Cup, ka isa ka haɗa da zakarun Turai champion wanda a duniya kofin na shi ne.
Ba da yawa.
Kenan yanzu ba shi ansa.
Yanzu ka isa ka zo ka ce wai Madrid, ka dube ni ka ce wai za ka haɗa kanka da ni? Alhaji, champion kaɗai ya zai sai Copa del zai sai Copa del da Super Cup guda 20.
Shiru, ni ya kamata baka amsa.
Nasir, kana son gaskiya yanzu to Eh.
Iya champion. To ai magana ta gaskiya. Kana da biyar, ina da 15.
In na shigo ni ma nashi ne ya kamata ya
To muna jin ka, kowa na kallon ka.
Alhaji Nasiru Hamada yana ban dariya ko kuma yana ba masu kallon mu da sauraron mu dariya.
Allah.
Abin da ya sa na faɗi haka, cewar kowa ina takama da abin da ya ɗauka. Saboda haka Real Madrid a koda yaushe abin da suka yi takama da shi champion da La Liga. King Cup ina da guda 30 da nawa. Nawa ne Real Madrid? Super Cup ina da guda nawa? Ihu karin kai cewar ba wani wanda ya isa ya hana ku ɗauka Super Cup domin ku kamo Barcelona a wannan lokaci, nawa ne da su? Na ɗora maka akan yadda kake, kana da 13, ina da 15. Copa del Rey nawa ne da kai?
Na'am.
Saboda haka in dai a magana kofuna ne.
Kuna ji akwai wani labari da na ji ma.
To.
Na'am.
Ina ganin a wancan watan da ya gabata ne, a watan Janairu.
Na'am.
Bangaren mata ma, ɓangaren mata ma.
Akwai maganganu da yawa, akwai maganganu wanda na tuna ma da ya ban ba su amsa ba.
Na me ito ai
Yawa.
Eh, a'a, wai ai dora ka san ba mu da dogon
labarin zai ba mu.
Yawa,
lokaci.
Na'am.
to yawa.
Da gaske ɓangaren mata ma da gaske ne.
Wannan kawai a ba da
Maganar mata a je gefe, kana harkar ƙwallo
Aka kawai
wannan ai ba buƙata, ai ɓangaren maganar mata,
kana kawo mace. Alhaji, ana maganar
To,
maganar mata,
maza, me ya kawo maganar mata?
mu je maganar maza.
amma su ma
Mu mun haƙura, mun ban musu maganar mata su je su kai.
ya san amma ka san cewa suna da champion su ma mata, kuma ka san cewa a yanzu a a La Liga, sannan ba a bayan haka sun yawa a gidanka biyar aka ci ko ɗaya.
Maza ake magana. Maganar tafiya, maganar ƙwallo ba ta mata ba ce Alhaji. Yanzu kai magana ake ta mata ko ta maza? Kai ka saurara Muhammad, mu je maganar.
Saboda haka ina mai tabbatar maka da cewar mata a wannan lokaci a haƙura a ba Barcelona komai
To ina zuwa.
To ai a ba Barcelona me?
lokacin dare a Spanish.
Ai kun san ana face up ko? To ku dan gaisa.
Na'am, ana Na'am. Abokina.
Yanzu kun nesa kun gaisa an dawo daidai.
Mun gaisa,
Mun gaisa.
Nasir, barin dora da kai.
Kana ɗora a kansa ni ban ƙarasa
A lokaci na ne. Ka saurare ni.
Wallahi ina dole ai alƙalin
abubuwan da ya kamata ba.
To.
wasa ne ni.
Dole.
Amma abu ka fi ba shi dama domin kana isa ka ɗauki fanari ka ba shi, ni kuma ka hana ni ko
Ba a ba haka ba ne ba. Alhaji, magana ce ta gaskiya.
Wani abin ya kowa ya kwaci kansa.
Wala doka alaga ga da za ka riƙa yi ba za ka tsaya mai bayani kowa ya fahimce ni ba, musamman masu kallo.
yawwa, abin da ake maka magana kenan. Ni ina mai tabbatar maka da cewa akan Alhaji Nasiru Hamada akwai bambanci tsakanin Barcelona da Real Madrid.
To wani bambanci?
Ni da bambanci wajen guda uku ne ko huɗu.
Alhaji, kana buga La Liga
Eh.
Duk ɗan Real Madrid,
ka yi wata a kan
Kai ka ne
duk ɗan Real Madrid
tebur na zo na sako
farkon zuwa yanzu ka ɗan
yau sannan
sauke ka ne ba.
daga masa
kai ka ɗaga mun kafa ka faje ƙwaryar da zan yi.
To daga to in na daga ma kafa za ka daga mani.
Duk ɗan Real Madrid ɗan shekara 30 bai taɓa ganin yadda Real Madrid suka ci Barcelona biyar ba ko ɗaya ba.
Na'am. Eh. Mun ci da biyu.
Tun da yake bai taɓa gani ba a wannan lokaci a gaya mu.
Mun ci 5-2. Mun ci biyar da Allah da kai ka je ka riƙa bincika tarihi.
Duk ɗan Real Madrid bai taɓa ganin yadda aka ci Barcelona biyar babu ko ɗaya ba.
Duk ɗan Barcelona, ba wani ɗan Barcelona ne daga hannu ya ce ya ɗauki champion yanzu a 'yan wasan Barcelona.
Dan Barcelona ko ɗan shekara 2 ma ya ga yadda aka ci Barcelona.
Ba wani ɗan wasan Barcelona da ya ɗauki champion yanzu.
Dan Barcelona ɗan shekara 2, ɗan shekara 7 ma ya gani.
Wane ne ya ɗauki champion? A yanzu akwai mai champion?
Ɗan shekara 7 da yawa.
Kana da 'yan wasa mai ɗan a ciki?
Ina da su.
Gaya man inda a Barcelona ne wa ya ɗauka?
Ina da su. Ina da ina da A benci ya ɗauka bai buga ba.
Da a benci ya ɗauka. A benci aka ɗauka yana reno, ana renon sa lokacin.
Ina da ƴan bal da yawa wai duk ɗan Real Madrid ko da yaushe ihun da yake yi a kan Real Madrid, amma ina mai tabbatar maka da cewa akwai bambanci tsakanin Barcelona
Ba wani ɗan Barcelona da ya ɗauki champion dukkanin su. Saboda haka ba zai yi ba. Na farko, na biyu, ba ɗan Barcelona ɗan fan miliyan 80 gaba kana ɗan wasan fan miliyan 80.
Ai yana ai yana da kyau yanzu masu kallo za ku rikita su ai.
To kana da ɗan wasan fan miliyan 80, gaya man shi.
To ina da shi, alhamdulillah.
Wane ne ɗan fan miliyan 80?
Eh, kaga
Ina da ɗan fan miliyan darajar ɗan wasa ɗaya zai iya sai rabin yan wasan Barcelona gaba ɗaya su.
wanne to wanne ba zai ba, ba zai ba, ba zai ba.
Ɗan wasa Junior Vinicius. Saudiya sun ce fan miliyan 1000, fan miliyan 1000 kuma America.
Wannan kana fa mai ɗan
Alhaji an gaza.
Nasiru, Nasiru, mu dawo mu kalli wani abu.
wasa ina biya ne.
Na.
Na'am.
Akwai tanjan-tanjan da ake fama da shi, dukan ku za ku yarda cewa La Liga idan ba ku haɗe kawunan ku ba a matsayin ku na kamar manyan ƙungiyoyi, wani lokaci za ka ga akwai abubuwan da suka shafi dokoki na kasuwanci wanda ko shi maganar Dani Olmo da aka yi kwanaki tana shafar kusan ƙungiyoyi da
Gaskiya.
Mu muka goya masu baya aka mai.
menene me ya kamata ya zama mafita a wannan? Bari mu ɗan ajiye maganar adawa kaɗan sai mu kalli me ya kamata ya bari mu je daga Nasiru.
To bari a gaskiya in dai kai wannan magana ta gaskiya, Barcelona sun ma fi mu kare dokokin nan.
Mm.
Dan kaga ko a wannan karan in ba mu ba, ba wanda ya goya musu bayar ai ma Olmo registration da sai dai ya kalli bal.
Mm.
To kaga ni ina so in ja hankali ga ita hukumar ta La Liga, kusan in ce ko kuma in ce ta Spanish ɗin ma gaba ɗaya, ta ɗan riƙa ɗaga kafa saboda me? Barcelona akwai yanayin da suke ciki yanzu.
Mm.
Kowa ya sani ba su da kuɗi. Ba a ta fili ma an gaza buɗewa.
To lokaci ya riga ya riske ma rabin ɗan minti ne, ɗan taki kaɗan ne kawai za ka ɗan yi abin nan.
Lokaci ya ƙare. Yawwa, yawwa. Babban dalilin da yake kawowa wannan naƙasu a harkar La Liga shine akwai bambance-bambance da shugabannin La Liga suke kawowa, shine dalili.
Mm. Mm.
Abin da yasa na gaya maka haka, ina da hujjar cewar shugaban La Liga
Mm.
Javier
Javier Tebas na Real Madrid ne.
A yanzu ba.
Shugaban rafarafai na Real Madrid, dan na La Liga na Real Madrid ne.
Eh. Yanzu ba.
A tsari a duniya da ba wanda ya fi La Liga daraja san ba Premier ba.
Mm.
Amma a yanzu magana da ake yi, La Liga tana so ta koma kusan na biyar.
To yanzu To lokaci ya riga ya riske mu Alhaji Bala.
Abin da ya sa shine saboda ba a ba sauran
A'a.
Lokaci ya riske mu, ku yi
ƙungiyoyi dama.
A'a Muhammad, sauran lokaci ai akwai labari da zai ba da.
haƙuri. A lokaci ya riske mu, za mu samu wani lokacin da aka
Yanzu wane ne a gasa?
Gaskiya awa
riga
Awa 2 za ka ba mu yi
ɗaya, awa ɗaya gaskiya bai
za mu samu
magana.
kaɗan wannan.
lokaci nan gaba.
Ni ina da bayanai sosai akan
Waya me aka yi?
Ku yi haƙuri, za mu samu lokaci nan gaba.
Barcelona. Ka daina haɗa ni da Barcelona daga yau, ka riƙa kiran Atletico Madrid ko Villarreal
Za mu samu lokaci nan gaba mu tattauna Allah ya yarda.
To me aka yi? Ko ai komai ba wannan.
ko wata ƙungiya, amma ba team Alhaji, ba kuɗi ba.
Eh, to a yi haƙuri. Ku dai assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Yanzu waye na ɗaya a La Liga? Waye na ɗaya a La Liga? Sannan champion zan zama yan hutu Allah ya muna godiya.
Nasir, sai an yi haƙuri. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Da ƙyar na ƙwato kaina daga hannun waɗannan magoya baya biyu. Dole zan je hutu, ni ma ina buƙatar na sha ruwa saboda ni da nake gefe ma na da ku ban san yadda kuka ji ba a wannan tattauna da aka yi tsakanin Real Madrid da kuma Barcelona. Dukansu dai mazan ƙwarai ne a yau. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu kasance tare da ku a mako mai zuwa tare da wasu bakin ko kuma wa'annan idan hakan ta samu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Da ƙoƙari Muhammadu, shirin fagen wasanni kenan inda ya gudanar da me ake cewa magoya bayan 'yan ƙwallo.
Magoya bayan 'yan ƙwallo, Barcelona da Real Madrid.
Kwarai da An yi derby.
Kin san wannan, kin san wa'annan 'yan ƙwallon da ake cewa, ko in ce wannan clubs ɗin, wannan El Clasico suke bugawa, El Clasico suke dokawa ina ga.
Ai ka gane ni abin da ya ƙara burge ni a kan musamman wannan segment ɗin, yanda kowa ya jajirce yake so ya kare club ɗinsa, yake ba da mahimman hujjoji na kare club ɗinsa.
Saboda an ce derby ne sosai sosai.
Abin akwai nishaɗi, sannan ƙwarai da gaske kuma sun burge ni.
Ya kuma duk wanda ya san waɗannan clubs ɗin, ko da mutum baya kallon bal, ya san cewa akwai derby a tsakani.
Sosai.
Wane suna bin wane, wane ma suna bin wane, kuma sai ki ga dai at least dai akwai fahimtar juna a ƙarshe ko yaya aka tura cikin lamarin.
Ƙwarai da
Masu kallo, bari mu je ga zangon nan da muke kasancewa da Zainab Baba Aliyu a cikin shirin nan na fagen nishaɗi.
Anixta ya yi aure kuma ya yi wa 'yan matan TikTok mi'ara koma baya. Turkash, an kuma wai mace ta haifi 'yar uwarta mace. Abubakar Sadiq wato Anixta, wanda ya shahara sosai matuka a kafafen sada zumunta musamman a manhajar nan kuwa ya samu alkhairi a cikinta tare da abokinsa Ahmad XM. Ana cikin wannan faɗi tashi na rayuwa na yau da kullum sai gashi an hango Anixta ya saki hotunan bikin nasa wanda ake kira da pre-wedding pictures a turance tare da amaryar tasa, yayin da farin ciki ke lulluɓe da masoyan guda biyu. Sai dai kash, ita wannan amarya wacce ta yi katarin samun santalelan saurayin angon nata, son kowa kin wanda ya rasa. Ba 'yar TikTok ba ce, kyauta ce daga mahaifin jarumin, inda ya karɓa yana haba-haba tare da godiya da son barka. Sannan Anixta, ango mai capacity a 2025. An dai yi wannan bikin Anixta ne a watan da ya gabata, inda ya bar baya da ƙura. Domin kuwa zaton da ake yi wa Abubakar Sadiq wato Anixta shine ya auri 'yar uwarsa 'yar TikTok, kuma wacce aka saba ganin su suna bidiyo tare. Sai gashi a wannan karan abun ba haka ya zo ba, don kuwa gida ya koma domin neman albarka aure da kuma samun zuri'a ɗayi ba. A gaida namijin duniya. Biki ya yi biki, shagali ya kai shagali, inda bikin ya tara manyan yara na gida da na ƙasashen ƙetare. Kowa rai yayi wa daɗi ba kamar mai shi ba. A ƙarshe fagen nishaɗi fatan alkhairi yake ga ma'auratan guda biyu. Sai wani makon.
To madalla, shirin fagen nishaɗi kenan ya gabata a akwatunan talabijin ɗinku inda muka ga shagulan bikin wato Anixta, jarumi Anixta. Za mu ce ko in gyara mai kan na rage mai. Ka san shi wannan auren da ya yi ya zo da darussa da dama ga wasu, sannan kuma ya zo ya ba wa wasu ƙwarin gwiwa akan su ma abin da suke so su cimma. Ka san ana cewa kamar yadda suke faɗa, social media baddies. Duk da ni na ce there's no one like social media baddie, you can be who you want to be. Ka gane? Akalla kai judging kanka, ka zama alƙalin kanka, ko in ce kanki, tunda al'amarin akan mata ne, ki zama alƙaliyar kanki. Abin da kike yi mai kyau ne, abin da kike yi mara kyau ne, kin sani ko ba haka ba? So in dai zaki wa kanki wannan judgment ɗin, in dai kin san abin da kike yi mai kyau ne, tarbiyya ce, ka gane, to baki da matsala. There's a man for every woman and there's a woman for every man.
Hau ki tafi.
A'a, ban gane ba. Kana ta bina da Na san dole za ka yi opposing.
Ai to abin da kike No, abin da kike faɗa zahiri ne, gaskiya ce. Kuma ni abin da kawai nake so na faɗa a wannan gurin shine, a duk lokacin da ka ga abin da yake daidai, za ka bi shi. Abin da yake ba daidai ba, dole ba za a samu nutsuwa ba, dole a hakura. Yayin da ka ga inda tabbatar da cewa ko familin ka ga cewa ba za a samu nutsuwa ba, dole a hakura. Yayin da ka ga inda za a samu nutsuwa, ba ƙauye ba, idan kurgumin daji ne za a je a ɗauko mace a baka ce ka aura, idan za a samu peace of mind, a sami yara masu tarbiyya, to za a je za a je wannan gurin.
Ai kamar lokacin da muke gabatar da same shirin Gari Ya Waye ɗin ne tare da Fatima Gwadabe, inda take mana breakfast, take cewa ai yanzu ya ma kamata a ce dama manya ne suke zaɓen wa mutum wanda zai aura.
Matar da zai aura ko mijin da zai aura.
Duk da ni na kalubalance ta, na ce zamani ne ya zo da mutum ya zaɓa da kanshi, amma za a iya a taya shi.
Eh, ni ma na kalubalance ta a wannan Yana da kyau kuma sosai sosai.
Ba haka ba?
Fatan mu dai Allah ya ba su zaman lafiya. Waɗanda kuma suke gefe suke faɗan wasu maganganu haka, yana da kyau duk mu gane cewa za ka shiga ko za ki shiga, kuma kowa in ya shiga da buƙatan ya samu abin da Yake tsammanin zai samu.
Amin. Kwarai da gaske.
Maryama.
Mu gangara?
Eh, mu
Mu ba shi guri. Na ga yana hararan mu. To masu kallo, TY already ya riga ya fara hararan mu, lokaci yana jiran mu. Za mu tsallaka shirin Dandalin Taurari.
Taurari.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Shirin da ke leƙawa masana'antar shirya fina-finai da duniyar nishaɗi domin zaƙulo muku fitattun jarumai, mawaƙa da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai a Kannywood har da ma Nollywood. Shirin Dandalin Taurari yana zuwa muku ne a daidai wani lokaci tare da ni naku Tiwa Shaban. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakuncin Hajiya, fitacciyar jaruma da ta ba da gudunmawa shekaru masu ɗumbin yawa a masana'antar shirya fina-finai da Kannywood, kuma tana nan tana ba da gudunmawa a bayan fage, wanda a daidai wannan lokacin ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin haɗo kan 'yan Kannywood gabaki ɗaya domin gudanar da wasu abubuwa na alkhairi. Ku biyo mu cikin shirin Dandalin Taurari ku sha kallo. Hajiya, Dandalin Taurari na miki barka da zuwa.
Ni ma ina godiya da
Hajiya Hindatu Bashir, sanda zuwa.
Yauwa, sannu.
Na san waɗanda suke da shekaru kamar naki ko ɗan ƙasa da naki za su iya gane wannan fuskar ce, la Hindatu Bashir ce. Amma irin 'yan Gen Z na wannan lokaci, tunda ba a fitowa a cikin TV, sai dai in mun faɗa, ko ba haka bane?
Haka ne.
To muna miki barka da zuwa.
Ni ma ina godiya da wannan gayyata da aka yi mun, kuma ina maka fatan alkhairi, kuma ina maka addu'ar Allah ya ci gaba da baka ƙarfin gwiwan wannan abu da kake yi, ya ci gaba da yi maka jagoranci.
Amin ya Allah. Sai dai Hajiya, wannan shirin namu na Dandalin Taurari, kin shigo ne har kin zauna akan kujerar da ba wanda ke zama a kanta sai dai tauraro.
To, alhamdulillah.
Congratulations, dole dan baki hannu.
To, na gode.
Cikin daƙiƙa 30.
Haka.
Wace ce Hajiya Hindatu Bashir? Ɗan takaitaccen tarihi a taƙaice.
To, ni dai kamar yadda aka sani sunana Hindatu Bashir, amma yanzu na koma Hindatu Bashir Adam Na'ibi.
Mai an sa sunan mai gida kina.
An sa sunan mai gida.
Na gane.
An haife ni a ƙwaryar jihar Kano a Fage. Na taso na yi primary ɗina a cikin Kano Shahuci da shekara. Daga nan dai na ta ci gaba da karatu har na je na yi languages a FCE Kano.
Masha Allah.
To yanzu haka ina da aure da yarana guda uku.
Masha Allah.
Maza biyu, mace ɗaya.
Allah ya raya zuriya.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya raya zuriya. Mun na ji daɗin wannan ɗan takaitacciyar gabatarwar.
Gaskiya.
Ah, Hajiya, mu koma baya duba da cewar ku alewa ce irin ta da. A lokacin da masana'antar shirya fina-finai aka fara ta a jihar Kano, za ki ga cewar akwai matsala babba wanda ta daɗe kafin a kau da ita. Ita ce matsalar samun matan da za su taka rawa a cikin fina-finai. Wani lokaci za ki ga namiji ne ma watakila za mu shiga mata ya ɗan yi role ɗin macen.
Gaskiya.
Wasu kuma masu ɗan wayewa sosai sai su shiga wasu wurare na kamar Sabon Gari a ce aje a ɗauko waɗanda uwa ba kwaɓa.
Gaskiya.
Ku a wannan lokacin wani abu ne ya ƙarfafa miki gwiwa, Hajiya, har kika yadda ki zo ki fara wannan sana'a ta fim?
Eh to, gaskiya kusan mu ma a lokacin mun samu irin wannan ƙalubalen.
Ƙalubale. Na'am.
Don wasu ma sai su dinga ganin ma kamar ba mu da iyaye. Kamar in ma na ce irin ko ina hira nakan ce mama na ko babana, sai ka ji ana la dama kina da baba? Dama kina da mama?
Ka ce mutum daga sama ya faɗo.
Eh to irin wannan abun. To gaskiya lokacin abin da ya ja hankali, bana mantawa, akwai wata antina da take aiki a NTA Kano. To mukan je irin wani lokaci mu ziyarce ta. To lokacin akwai shi managing director ake cewa ko na gidan, wani Bello ɗan Sokoto ne, na manta surname ɗin shi dai. To lokacin irin yana ganin mu in mun shigo, to sai aka shirya aka ce za a yi wani fim. Dai ni har yanzu dai ba ban ga fim ɗin ba, don ana cewa kaman ko sun fita da shi waje ne. So lokacin sai ya zo ya samu antin na yi mata magana, ya ce da Allah da Annabi irin yana son a canja wa sana'ar suna.
A samu waɗanda ya ce shi zai sa matarsa a ciki, kuma zai sa ƙannensa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma zai sa duka danginsa, domin yana son masana'antar ta zama ba wai na waɗanda ake musu kallon waɗanda ba su da kwaɓa ba ne.
Allah sarki.
Domin masana'antar ta zama hanyar sana'a da wani zai samu rufin asiri, zai samu yadda zai riƙe kansa. To gaskiya a lokacin na ɗan ji tsoro sosai saboda gida da mahaifina, na dai ta taka tsantsan dai haka dai, amma mahaifiyata ta sani. Amma a lokacin gaskiya na ɓoye babana saboda na san ba zai taɓa yadda ba. To kuma da na zo na ga akwai wata ana ce mata Faika, lokacin ita ce darakta ɗinmu.
Gaskiya ne.
So lokacin sai na zo na ga irin ga ƙannen matarsa, ga matarsa, ga kowa, irin sai na ga abin kawai ba wani abu a ciki. To daga baya kuma sai mutane suka fara wa mana wani irin kallo kamar ma dai wasu gasu nan dai ne wanda kawai ba su da ma mai kwaɓarsu suka zo. To ni gaskiya lokacin ina da passion, ina son abin. To amma dai akwai tsoro. To kuma Allah ya kasan duk akwai abin da Bature yake cewa destiny. In Allah ya ce ƙaddarar ka ce wannan abin, to ƙaddarar ka ce sai ka yi.
Ƙaddarar ka ce kawai.
Dan akwai lokacin ƙawayena da yawa in suka haɗu ne za su dinga cewa, "Hindatu, fim, me kai ki fim? Ke da kike 'yar gata kina kaza kaza, me yasa za ki je ki shiga cikin waɗannan mutanen?"
Allah sarki.
Sai in ce destiny, haka Allah ya ƙadarta min sai na yi. To kuma alhamdulillah ina alfahari saboda harkan fim mun haɗu da mutanen da ba mu zata ma za mu haɗu da su ba.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Shi harkan fim ya danganta da yadda ka mai da kanka. In ka riƙe mutuncinka, mutane za su yi respecting ɗinka. Ba na manta a lokacinmu mai gida zai kirawo mu cikin gidan shi, mu je mu zauna da matarsa da 'ya'yansa, mu ci abinci, a yi hotuna, ya ɗauki abin arziki ya ba mu saboda jin daɗin faɗakarwar da yake gani mana.
Ya bayar. Gaskiya. Hajiya, kusan kin ce passion ɗin abin shi ya leading ɗinki kika fara, da kuma ƙarfafa gwiwa daga wurin abin da ya faru NTA da wurin antinki.
Haka. Haka. Haka.
Ban sani ba, along the line da passion ya kai ki, kin ƙudiri wata aniyar wani buri da kike so ki cimma a cikin sana'ar, ko kuma kawai kin ta tafiya ne akan passion kawai?
Haka. Gaskiya ina da buri, buri na koyaushe shine ina son in ga masana'antar ta ci gaba. Alhamdulillahi lokacin da ban daɗe sosai a masana'anta ba, amma da yake fina-finai na ma ba su da yawa, amma sunan ya fi ƙarfin fina-finan yawa.
Eh, gaskiya ne.
Ko da yaushe wani ma in ka ce mishi Hindatu Bashir sai ya ce ta yi fim ya fi 1000, amma fina-finai na 'yan kaɗan ne, ba su fi a ƙirga ba.
Sai sunan.
Sai sunan. To a lokacin kuma sai ga Allah ya kawo aure, amma dama na tafi da wannan burin na cewa akwai ci gaba da nake so na kawo wa masana'antar. To cikin ikon Allah kuma sai aure ya zo. Da aka yi aure yanzu shekara 22 a gidan miji.
Masha Allah.
To da aka yi auren kullum nakan gaya shi mai gidan, zan yi amfani da wannan dama in gode masa, domin duk abu da ya zama na ci gaba ne ko na al'umma yakan bani gudunmawa, ya bani goyon baya. Matsawar zan kare mutunci na kuma in tsaya a matsayina na matar aure.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi na tafi da wannan burin. To kuma shekaru suka yi, ka san komai lokacin Allah, za ka yi ta buri amma sai ranar da Allah ya ce abin zai kasance zai kasance.
Hajiya, bari mu je hutun takaitaccen lokacin baki kiɗan sha ruwa da mun dawo shirin sai ya ɗaura.
To.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke tare da mu a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa da fitacce tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Hajiya Hindatu Bashir. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin Dandalin Taurari zai ɗaura. Jama'a, ku dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne ke zuwa a daidai wannan lokaci, inda muke tattaunawa da Hajiya Hindatu Bashir, tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Hajiya, ban sani ba, duba da cewar abin ya jima rabanki da harkar fim, yana da kyau mu ɗan yi waiwaye mu ji waɗanne fina-finai, duk da cewar dai sunan ya fi ƙarfin yawan fina-finan, wane fina-finai kika fito a ciki wanda masu kallon mu za su iya tozali da su wataƙila ko akan YouTube ko a wani wuri?
Haka. Haka. Gaskiya ne, akwai Saudatu wanda kusan shi ne dai ya zama jigo.
Jigo, gaskiya.
Akwai Badakala, akwai Al'ajabi, akwai Tawakkali, akwai Na Ibrahim Mandawarin nan, ka ga sunan shi wallahi, Dokin Ƙarfe. To ire-iren su ne, ba su da yawa gaskiya.
Gaskiya ne. Ai waɗannan duk fina-finai ne masu ƙarfi wanda in ka ɗauko guda ɗaya yanzu zaka iya ɗauko fim 100 ba zai kai darajar guda ɗaya ba na can.
Haka ne.
Kamar kuɗi ne na da da na yanzu.
Gaskiya.
Gaskiya ne wannan. To ban sani ba Hajiya, tun da kin samu ma'ana sila daga NTA kamar yadda kika kira.
Haka.
Kin yi wasu fina-finai ne ko wasu programs na TV kika haɗa da kuma fina-finan home video?
Eh to, yanzu dai ne nake yin program na TV. Ba kuma TV ba, YouTube ne, kuma ina fatan ya shiga gidan TV ɗin. Wato ina ta kallon arewacin Najeriya yadda take ta yin ƙasa. To ni kishi na kullum ina kishin ɓangaranci na na arewa. Abin yana damuna, sai nake ganin wace gudunmawa zan bayar. Na yi shawara da mai gidana, na ce mishi ga abin da nake ta so na yi fa, irin in dinga tattaunawa da mata manya. Akwai waɗanda suke taimako amma al'umma ba su san suna yi ba. Wani lokacin sai a dinga zagin su, a dinga manyan nan ba abin da suke wa mutane. Sai na ce to bari in samu daman da zan dinga hira da su, ina tambayar su ya suke tunani akan arewa kuma wace irin gudunmawa suke ba ma al'umma. Sai na sa sunan program ɗin Turakar Hindu. To daga nan ne kusan zan ce na ɗan fara dawowa ana ɗan gani na. Na maza kuma na sa masa In Ka Ji Wane.
Ba ba.
To ana Eh, ba banza ba, ana haka ana haka. Kuma cikin ikon Allah, kamar yadda na ce maka dama ina da wannan mafarkin na in ga koyaushe ni ina jibantan al'amuran mutane. Duk wanda ya sani ya sani, za a ce maka Hindatu Bashir akwai faɗa, amma ba ni da munafunci. In na gaya maka zuciyata har abada an gama ya wuce, ba zan kuma riƙe ka ba.
An gama, an wuce kuma.
In na ganka ma sai dai kai ta fushi kana tura baki, ni sai dai in ce la mutumi na ko ƙawata na ma manta.
Yanzu Hajiya, idan muka yi duba da cewar zaki ga mata da suke taka rawa a fina-finan Hausa na wannan lokaci, akwai ƙalubale da yawa da maganganu wurin al'umma gari, gwamnatoci, malamai da sauran mutanen gari. Wani abu ne ya bambanta da ku na da da na yanzu wanda ku kuna kare waɗannan abubuwan, su kuma na yanzu ba su yarda su kare ba? Kuma wace shawara in haɗa ga baki ɗaya da zaki ba wa na yanzu domin a dawo turba kuma a samu arzikin da ke cikin masana'antar?
Haka ne. To gaskiya ka san na yanzu ba zan iya sanin me ake ciki a cikin industry ɗin ba. Amma zan iya faɗan na da yanda muka tafiyar da rayuwanmu. Don a lokacin gaskiya kusan za ka ga kai ma kana ciki. Producer ɗinmu ma muna tsoron shi fiye da wani wanmu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda idan ya ga muna abu ba daidai ba, faɗan da zai mana. Kuma za ka ga akwai girmama na gaba. In muka ga wanda ya riga mu, za mu durƙusa har ƙasa mu gaishe shi.
Wannan gaskiya ne.
Tafiya ce aka yi ta mutunta juna, kuma har yanzu mun zama 'yan uwan juna. Kuma ina wani alfahari kullum in na haɗu da irin waɗannan mutanen wanda muka yi rayuwa, suna zuwa su girmama ni, su daraja ni, ni ma in mutunta su.
Kina jin daɗin wannan
Ina jin daɗin wannan abun. Ko wani guri na je haka biki, to da sun gan ni za su taho gurina su ce anti ko yaya ko ya ne a gaishe ni.
Allah sarki.
Wannan abin yana min daɗi sosai.
To waɗannan abubuwan na ladabi da biyayya, discipline, shine watakila ne yanzu suka rasa. Da a ce za su dawo a yi ladabi da biyayya a san na gaba, to ina ganin abubuwa za su tafi daidai kenan.
To ina tunanin hakan. Kuma kira da zan yi na biyu shi, wato duk lokacin da aka ce ke kin zama mai faɗakarwa, sana'ar ki ce, kin ɗauke ta sana'ar ki, ya kamata duk inda za ki fita ki dinga nuna mutuntawa. Ko da kina da wani abu, ki dinga ɓoye shi, kar ki bari ma mutanen gari har su zo su gane cewa, saboda ke kin zama tambari, saboda ke kin zama kamar wata malama ce abin kwaikwayo.
Na gane. Ya zama miki tambari.
Bana manta lokacin da na yi Saudatu, wallahi akwai manyan malaman da suka ce wannan abin da muka yi na sadake-sadaken nan, su kansu sai da ba su sha'awa. Ranar akwai malamin da ya kira ni gidan shi, ya ce ran da ya ga Saudatu washe gari ya sa aka yi abinci ya dinga raba kuɗi.
Allah sarki.
Ya ce to ka gani, mutumin da yake nuna irin wannan tarbiyyan ya kamata in ya shigo al'umma nan ma ya nuna tarbiyya ce take riƙe da shi.
Gaskiya ne.
To ina ga in suka riƙe wannan, Allah zai taimake mu kuma za a gyara masana'antar kuma za a samu nasara.
Gaskiya ne. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kwanan nan na ga kin ƙudiri niyyar da ke da wasu abokan sana'a kuka samar da wani dandazo ko in ce group mai suna Kannywood Family.
Amin ya Allah. Haka ne.
Kuma na ga akwai mambobi da yawa da na je na cikin a ciki. Kusan duk wanda yake cikin wannan masana'antar tamu, ba na jin akwai wanda ya rage baya ciki.
Gaskiya.
Menene ƙudiri na shirya wannan group ɗin, kuma me target ɗinku a gaba?
Yauwa, gaskiya ƙudurin shirya wannan group ɗin, Domin mu kawo wa masana'antar ci gaba. Ci gaba na samar da ayyukan yi, kaman a dinga empowerment, ana ba da tallafi. Za ka ga da yawa tsofaffin 'yan wasa, za ka ga sun yi sana'ar yau, wasu ba sa duniya, wasu kuma suna nan, rayuwar ta fi ƙarfinsu.
Yau.
To ko fensir da biro muka siya a matsayinmu na wannan family, shi yasa muka sa wa gidan family.
Family.
In muka siya muka ba mu iyalansu, at least za su tuna da mu su ce waɗannan abokanan sana'ar mahaifana ne ko mahaifiyata. To kwanan nan ma cikin yardar Allah, in Allah ya yarda, da yake shi yake yi, mun shirya za mu yi award domin mu nuna cewa irin gudunmawar da aka bayar ta tushe mu ba mu manta da su.
Akwai babban taro kenan.
Akwai babban taro da zai faru a Afisent insha Allah 17 ga watan February.
Na gane. Gaskiya ne.
Kuma muna sa rai za mu manya-manyan mutane, iyayen ƙasa za su zo domin su ba mu gudunmawarsu, su taimaka wa 'yan masana'antar. Muna son a samu haɗin kai da zumunci mai ɗorewa wanda zai zama ko da ba ma duniya za a dinga tuna da mu cewa mun yi wani abu na kirki.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Kuma ko rayuwar mutum uku muka canja a cikin masana'antar nan, ni abin alfahari ne a gurina cewa na bar wani abu a bayana da za a dinga cewa Hindatu Bashir ce ta zo ta assasa wannan abun.
An yi wani abu. Ta assasa, gaskiya.
Kuma ina daɗa godiya ga membobin gidan nan, kamar yadda ka faɗa, ba wanda baya gidan nan. Kuma duk lokacin da na yi magana suna bani mutunci, suna girmama ni. Akwai waɗanda sun fi ni a matsayi a komai, amma ba su ce wai a'a don me yasa Hindatu Bashir ta zo ta yi kaza da ba ta masana'antar ba. Still suna bi na saboda ba su san me na zo da shi na alkhairi ba, suna sa ido su gani. Kuma ina musu alkawari in Allah ya yarda ba zan ba su kunya.
Zuwa yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Insha Allahu Rabbi.
Duba da cewar still da kina harkar, lokaci ya riga ya ƙure. Ban sani ba, irin tunda ba fitowa ake a ciki ba, ba wata sana'a da ake a cikin harkar fim ɗin ko na ɗaukar nauyi a yi fim ɗin ko yau.
To. Haka. Insha Allah kwanan nan za mu ɗauki nauyi mu yi, 'yan family ne za su yi fim ɗin nan. Insha Allah mai dogon zango. Kuma kai ma kana ciki, kai ne ma za ka yi komai.
Gaskiya ne. Ina ciki mana, ni ma family ɗin ne.
Kai ma family ne.
Hajiya, muna godiya da kika zo shirin Dandalin Taurari.
Insha ni ma na gode sosai sosai.
Muna miki fatan alkhairi da amsa wannan gayyata.
Na gode.
Kuma muna sa ran insha Allah ki koma gida lafiya. Allah ya taimaki Kannywood, ya taimaki Kannywood family.
Amin.
Sai ki sallama da masu kallon mu.
Amin. To masu kallo da sauraron mu, ina ƙara godiya a gare ku. Ubangiji Allah ya sada mu da dukkan alkhairan da yake cikin rayuwar mu. A waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu ya kai rahama kabarurrukansu. Mazaje da suke ta fita nema Allah ya buɗa musu ya ba su wuyan ɗaukar nauyin iyalansu.
Amin.
Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara gaida mai gidana. Allah ya ƙara maka lafiya.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Madalla masu kallon mu duka-duka, a haka shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shi kalkal. A kullum Aisha Lawan take shiryawa, mace mai kaman maza. Kidi ke bada umarni, ni Tiwa Shaba ne ke gabatarwa, nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
Masu kallo, maraba da shigowa zangon nan da muke shigo muku da mawaka domin su nishaɗantar da mu, duk da ya kasance ranar rana ce ta nishaɗi kuma rana ce ta Juma'a. Yau mun karɓi bakuncin Awwal A Sufan Waka. Sufan Waƙa ga hannuna.
Assalamu alaikum.
Sufan Waƙa dai mawaƙi ne, kuma mawaƙi ne zan ce na soyayya ne, amma yana kwaikwayo, yana kamanceceniya da Garba Supa. Ban sani ba ko da akwai alaƙa.
Babu alaƙa.
To ya aka yi ka samu Sufan Waƙa?
A studio ne muna lokacin da mun je studio haka. To lokacin a studio ne muna lokacin da mun je studio haka. To lokacin ni bana rubuta waƙa. Sai just kawai in na shiga studio ni kawai nake yi. Shine wani abokina ana ce mai M Zazzau. Shine kawai ya samun Sufan Waƙa. To shi ke nan ta bini.
Sufan Waƙa irin ka kai makura kenan, baka rubuta waƙa, hazaƙa ka da baiwa ka kawai sai dai ka shiga kawai ka fara zuba ta.
A da dai bana rubuta, amma yanzu ina rubuta.
Me yasa ka fara rubutawa?
Eh, saboda ci gaba.
Ci gaba.
Kamar ci gaba ne ni ma ya zo min.
Lokacin da baka rubuta waɗannan waƙoƙi, aƙalla kana saka muryanka a cikin waƙa?
Ina sawa sosai ma.
Kuma wa ya saka?
Suna tafiya sosai. Gaskiya ba wanda ya sani.
Okay.
Kawai na tsinta kaina ne a ciki.
Wa ya saka ka?
Gaskiya ba wanda ya sani.
Okay.
Kawai na tsinta kaina ne a ciki.
Kawai sai ka ji kana da ra'ayi.
Kawai na ji ina da ra'ayi.
A wane yanayi kake yin waƙa?
Sai ina cikin shauƙi.
Cikin shauƙi.
Na jin daɗi ba.
Da jin daɗi.
Da farin ciki.
Da farin ciki.
Ƙwarai.
Sufa, waƙoƙi nawa kai daga lokacin da ka fara waƙa?
Eh. Zuwa yanzu? Gaskiya za su kai 45 haka.
45. Awwal A Sufan Waƙa, ɗan jihar Kaduna. A cikin waƙoƙin nan naka guda 45 waɗanda ka ce za su iya kaiwa, wace waƙa ce guda ɗaya wadda ta yi shura, wadda duk wanda ya ji ta zai ce kai kai ta?
Rai Baƙon Duniya.
Rai Baƙon Duniya. Duniya ce take so ka yi. Ya ka rera waƙa?
Kana son in ma ne?
Duniya ce take so ka yi, ba ni ba.
Okay. Rai baƙon duniya, duniya, duniya. Rai baƙon duniya, kin san ni ɗin naki ne. Kina a raina har abada ban yada ke.
Ka yadda ta kwanan tana ran naka?
A'a, ai ba kowa.
Ba kowa?
Kawai waƙa ne da jin shauƙi a cikin zuciya.
A cikin waƙoƙinka guda 40 ɗin nan da kai da wani abu, ka taɓa yin album?
A'a, ban yi ba.
Sai yaushe?
Sai dai wannan ƙarshen month money zan sake shi.
Ok, za ka saki album ɗin naka.
First album ɗina kenan.
Me sunan album ɗin?
Duba.
Duba.
In haka.
Ok. Guda nawa ne waƙoƙin naka a cikin album?
Wani kamar na soyayya haka.
Ok. Guda nawa ne waƙoƙin naka a cikin album ɗin?
Guda bakwai ne.
Guda bakwai ne.
Guda bakwai ne.
Akwai tunanin yin bidiyo nan gaba ko kuma ya abin yake?
Shi ya fi komai sauƙi tunani. Bayan sakan album ɗin nan akwai bidiyo.
Yin fa. Da za a yi?
Eh, na Duba ba, ita ɗin waƙan Duba mai suna.
Ita waƙar Duba ɗin? Like ƙalubale, matasa da yawa in sun shigo da wani salo na yin waƙa sukan ɗan fuskanci ƙalubale. Kai ka fuskanci makamancin wannan ƙalubalen?
Gaskiya na fuskanta.
Daga ina?
Ni tun ran da farkon ma fara waƙa na fara fuskantar ƙalubale.
To ba mu labari.
Labari ne mai tsawo.
To ƙalubalen.
Ƙalubale minti ɗaya ba zai yi kan tawaye haka.
Ba ni ka fuskanci ƙalubalen.
Ƙalubale kaman ama haka kan tawaye haka ba.
Mata ake makanta waye a harkan entertainment, ba maza ba.
Amma maza ana musu.
Wani irin kanta waye aka yi maka?
Kaman irin farko baka san harkan ba. Kana son harkan. Shi kuma wanda ya riga ka a cikin harkan ya fi ka nisa a cikinta, irin kaman ka same shi irin ya baka shawara haka. To, ta nan dai aka samu dai matsala dai haka.
Aka yi maka kanta waye.
Aka mun kan tawaye.
Ba buƙatar mu ji wannan kanta waye da aka yi maka.
Gaskiya.
A yanzu kai da ka shigo wannan harka kake yin waƙa, kana da abokan da kake waƙa da su. Kuna da yara wanda suke zuwa da suna za su koyi waƙa a wajen ku?
Eh, akwai su.
Ku ne musu kanta waye da aka yi muku?
Ina, ai ba duka hali ya zama ɗaya da sauran ba. Dole a cikin 100 a 30 za a sama na kirki ba.
Ƙwarai.
To kamar mu ma muna ciki haka, ban dai ce ba.
To madalla, duk da baka ce ba mu mun ce. Bari mu je dan hutun gajeren lokaci, da mun dawo za mu kasance da kai a dandali, sai ka nishaɗantar da mu da waƙoƙinka.
To Allah ya sa ba matsala.
Masu kallo, muna tare da Awal A Sufan Waƙa, ɗan jihar Kaduna. Za mu je hutun gajeren lokaci, da mun dawo za mu kasance da shi a wannan dandali don mun yi nishaɗantar da mu. Masu kallo, maraba da dawowa a cikin dandalin nishaɗi. Muna tare da Awal A Sufan Waƙa. Sufan Waƙa, ni dai ina ta ganin abu a nan ɗinka. Ka ƙaƙaba haka kamar lanyal. Menene wannan?
Wallahi jaka ne.
Jaka ce? Me a cikin jaka?
Jakan instrument ne.
To wani fashion ne wannan?
Wani fashion ne.
Ka san 'yan Kaduna fa akwai wanka.
Ina, kun ce kun fi mu ai.
Awal, waƙoƙi nawa za mu yi yanzu haka da kai?
Waƙoƙi guda biyu ne.
Guda biyu a cikin wancan 45 da kake da su.
Cikin 45.
So da wacce za mu fara?
Rai Baƙon Duniya.
Rai Baƙon Duniya.
Eh.
Da fatan za ta nishaɗantar da mu.
Insha Allah.
To masu kallo, mu je ga Rai Baƙon Duniya tare da ni da Hadi da ku da wanda suke gefen mu.
Baƙon duniya, kin san ni ɗin naki ne, kina a raina har abada ban yada ke.
Lura da duniya kuma yayi farko, ai dole zai yi ƙarshe. Shi al'amar na so tsaya ba a tara shi kuma a kwashe. Dalili ya sa na daga murya na ce kuma na yi hasashe. Zana faɗa na jaddada so ya wuce a kushe. So ya darar waɗanda so so ne nufi Su da shamaki da ni da ke mu zama ɗaya, ba wanda zai mana farmaki. Kome zai faru na san da ke ɗin ba za ki mance mafari ba.
Ni ko na sani soyayya ce ai sila. Gani gaban ki na durkusa, a share mun duka kwalla. A zuci so zai illa, ki ce ni kaɗai kike so, ni ma kin gaban barin ki, kina a raina.
Kai bakon duniya, duniya, duniya.
Rai bakon duniya, kin san ni ɗin naki ne, kina a raina har abada ban yara ke.
Ko fa wannan mawaƙan na gaya maka wani abu?
Eh.
Lokuta da dama idan kuka fara rera baitocin baituka na soyayya, sai ka rantse da Allah a zahiri haka kuke da 'yan matan ku.
A zahiri ana yin haka.
Ka ji tsoron Allah.
Ana haka.
Duk da dai wasu daga cikin masana na 'yan zamani suna cewa wai waƙar soyayya ta fi soyayya daɗi. Haka ne?
Haka ne mana.
Waƙar soyayya ta fi soyayya daɗi.
Gaskiya ta fi.
Yayi masoya kuna cikin jalala. Wacce da ke? Da gasken ka saba da ita?
Na saba da ita.
Da gasken?
Waƙa na saba da ita.
Da gasken ka saba da ita?
Na saba da ita.
Da gasken?
Waƙa na saba da ita.
To bani salama da masu kallo sai na barka kaɗan ƙarasa nishaɗantar da mu da waƙar Na Saba da Ke.
To shikenan.
Masu kallo, Awwal A Sufan Waƙa, mun ji dai waƙa shi ta farko, kuma za mu ji waƙarsa ta biyu. Ya iya waƙa daidai gwargwado, kuma ya yadda waƙa soyayya ta fi wannan soyayyar daɗi. Kar a ringa faɗawa a ringa rasa yadda za a yi da rayuwa, wata ran a je a tafi inda ba ana ake so ba. A madadin su ma'aikatanmu na bayan fage da mu da muka kasance a wannan zango tun daga farko, da muka kasance da Hadiya ƙarshe da shi Awwal Sufa, muke muku fatan alkhairi, fatan za mu ribaci weekend ɗinmu cikin ce a wani makon idan Allah ya kai mu, fatan za mu ribaci weekend ɗinmu cikin ƙoshin lafiya. Hadi, mu je.
Ni zan biki, zan biki, masoyiya, kin zan bugun zuciya. Na riga na saba da ke, duk abin da zan sai da ke, zan iya komai sabida ke, ki bani dama masoyiya. A fannin so ana kula, mai so na bani saki kwalla. Ku ji ni yau ina ta shela, da ke kaɗai na sa zuciya. Zan tura duk wuya da zafi, dukkan tsanani ya sauka kaina, domin ke ɗai nake tunani a cikin raina, taho mu zauna. Safa dare masoyiya ta, siffar fuskar ki ce idona. Wallahi ba kamar ki guna, littafin san ki na biyawa. Daga ke ni na rufe ƙofa, makullin na hannunki. Kimin so domin Allah, a rai zan ƙara ƙaunar ki. Ko ina in za ki ki jani, wallahi ni zan bi ki. Ni zan bi ki, zan bi ki, masoyiya. Jiki da rai na baki, na samu ya mai kirki, zan share duk hawayenki. Masoyiya, masoyiya, sai an zauna akan san hali, shi so na sarƙon tattali. Ki ban so za na baki ƙauna, domin kin zamɗiyar asali. A san ki zan jajirce, sanan ko zan tantance, rashin ki garin illa ce, fara mai kyan siffa ce, burin zuciya ta same ki, ki ɗan juyo ki kalle ni, da murmushin ki mai kyan launi, a san ki wa zai kai ni. Ki Min irin kalamanki, lafazin su a rai fa bai muni. Na san ki fa baki da buri, hali mai kyau ya zan tsani. So bai bar komai ba, masoyiya kina cina. Kin yi dacen tarbiyya na gani a raina na auna. Kin yi daban cikin mata, a hannun dama kya zauna. A zuci ke kaɗai na sanya, mai kyan hali da kyan kamanni. Ki jani dukka inda zaki, in har zaki zama kula ni. Ke ce duk farin ciki na, ki gane in fa baki bani. Buri na ki ban zuciya, duk inda so yake muna nan. Na kan ji sanyi a raina, masoyiya idan kina nan. So ne ɗan uwan zuciya, akan ki zana ba da kaina. Jigona na rayuwata, kin zan farin cikina. Zan kare duka haƙƙinki ko da kuwa zana rasa raina. Kule.